Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan mako wanda muke ɗauke da labaran mako. To, da farko za ku fara jin kanun labaran namu. A wannan mako an ji cewar hukumomi a Najeriya sun bayyana cewa an kama Nnamdi Kanu, shugaban ƙungiyar IPOB da ke son ɓallewa daga ƙasar. A dai wannan mako, shugaban hukumar NDLEA ya bayyana buƙatar yi wa mutane gwajin shan ƙwayoyi kafin a yi aure. 'Yan bindiga sun kai hari kan ayarin motocin gwamnan Kano a hanyar Zamfara. 'Yan bindiga sun harbe ɗan majalisar dokoki a jihar Zamfara. Daga ƙetare kuma za mu ji cewar shugaban ƙasar Afirka ta Kudu, tsohon shugaban Afirka ta Kudu zai sha ɗaurin wata 15. An yanke wa ɗan sandan da ya kashe baƙar fata mai suna Floyd shekara 22. To, masu kallo, za mu fara da labarin namu na farko. A wannan makon labarinmu na farko shine hukumomi a Najeriya sun bayyana cewa an kama Nnamdi Kanu, shugaban ƙungiyar IPOB da ke son ɓallewa daga ƙasar. Ministan shari'ar ƙasar kuma Attorney General Abubakar Malami ya tabbatar da kama Mr. Kanu a wajen taron manema labarai da ya gudanar a Abuja ranar Talata. Malami ya ƙara da cewa an kama shugaban IPOB ne ranar Lahadi, kuma za a gurfanar da shi a gaban kuliya kan zarge-zargen da ake yi masa na neman ɓallewa daga Najeriya. Sai dai hukumomi ba su bayyana inda aka kama shi ba, amma an daɗe ana raɗe-raɗin cewa yana samun mafaka ne a Birtaniya da Isra'ila. Daga bisani an gurfanar da shi a gaban kotu, kuma ta baiwa gwamnati izinin ci gaba da tsare shi. Kotun ta karanto masa laifukansa, sannan ta ɗage zaman zuwa ranar 26-27 ga watan Yuli. Kanu yana fuskantar zarge-zarge da suka shafi cin amanar ƙasa, lamarin da ya sa aka gurfanar da shi a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja bisa fafutukar da yake yi wajen ganin an kafa ƙasar Biafra ta hanyar IPOB. Ana zarginsa da haɗa gwiwa da tayar da zaune tsaye, yaɗa labaran ƙarya, mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba, da kuma shigowa da haramtattun kaya Najeriya, in ji Malami. A watan Afrilun 2017 aka bayar da belinsa bisa dalili na rashin lafiya, sai dai ya tsere daga ƙasar. A watan Maris na shekara ta 2019 ne wata kotun tarayya ta soke belin da ta baiwa Mr. Kanu saboda zargin tsallake belin, sannan ta umarci hukumomin tsaro na ciki da wajen Najeriya su kamo mata shi. Daga bisani ne jami'an tsaron Najeriya suka ayyana IPOB a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Malami ya ce, ina mai sanar da ku cewa bayan ya tsallake beli ya ci gaba da ɗaukar matakai na tunzura al'umma domin su yi wa ƙasa zagon ƙasa ta hanyar amfani da kafofin watsa labarai da suka hada da talabijin, rediyo da kafofin sada zumunta. Malami ya ce tunzura jama'a da Mr. Kanu ya yi ya sa an samu asarar rayuka, ciki har da na jami'an tsaro, da kuma asarar dukiyoyi da ma tashe-tashen hankula, musamman a kudu maso gabashin Najeriya. To, a ci gaba da labaranmu na mako, za ku ji cewar shugaban hukumar NDLEA ya bayyana buƙatar yi wa mutane gwajin shan ƙwayoyi kafin a yi aure. Ya bayyana haka ne da nufin rage shaye-shaye da ke addabar al'umman Najeriya cikin shekarun nan. Haka zalika ya bayyana adadin da ake samu na masu shan miyagun ƙwayoyi a cikin al'umman Najeriya. Janar Buba Marwa mai ritaya, shugaban hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA, ya bayyana buƙatar gwajin shan miyagun ƙwayoyi kafin a yi aure kamar yadda ake na HIV. Buba Marwa ya faɗi hakan ne a wata hira da wata kafar yada labarai. Yayin da yake zantawa da manema labaran, Marwa ya ce a ƙasar nan mutum ɗaya cikin bakwai yana shaye-shaye. Majalisar Ɗinkin Duniya a kowace shekara tana zaɓar rana ɗaya wanda duniya za ta haɗe a yi jawabi kuma a nemi mafita game da shaye-shaye a duniya baki ɗaya. Ya kuma ta'allaka tashe-tashen hankula da yawaitar sace ɗaliban makaranta da ke faruwa a ƙasar Najeriya da shan miyagun ƙwayoyi. Labarinmu na uku na ɗauke da hare-hare kashi biyu da aka kai wa ɗaya aka kai wa gwamnan jihar Kano. 'Yan bindiga sun kai hari kan ayarin motocin gwamnan jihar Kano a hanyarsa ta Zamfara. 'Yan bindiga sun kai hari kan ayarin motocin gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje a kan hanyarsa ta komawa gida daga jihar Zamfara. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Muhammad Garba ya tabbatarwa da wata kafar yaɗa labarai kuma ya ce al'amarin ya faru ne a jiya Laraba. Sai dai Malam Garba ya ce abin bai shafi gwamnan ba domin baya cikin tawagar a lokacin da lamarin ya faru. Amma 'yan bindigar sun harbi motoci biyu daga cikin ayarin, sun harbi motar hukumar kula da kare afkuwar haɗura ta Najeriya wato FRSC da ke yi wa ayarin jagora da kuma motar ɗaukar marasa lafiya ita ma da ke yi wa ayarin rakiya. A cewar kwamishinan, ya ƙara da cewa duk da cewa babu wanda ya rasa ransa, amma 'yan sanda uku sun ji rauni kuma dukkaninsu an sallame su daga asibiti bayan duba lafiyarsu. Gwamna Ganduje na cikin tawagar gwamnan jihar Jigawa wanda tuni ayarinsu ya yi nisa a lokacin da lamarin ya faru, in ji hukumomin jihar Kano. 'Yan sandan tawagar gwamna Ganduje sun yi musayar wuta sosai da maharan inda aka fatattake su suka koma, in ji Muhammad Garba. Wata majiya daga gidan gwamnatin jihar Kano ta ce lamarin ya faru ne bayan da tawagar ta bar birnin Gusau daidai iyakar jihar Zamfara da Katsina. Tuni dai ayarin suka isa Kano bayan faruwar lamarin. Ayarin gwamnonin Kano da Jigawa suna komawa jihohinsu ne bayan da suka halarci taron sauya sheƙa da gwamnan Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya yi daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC a ranar Talata. Labaranmu na gaba za a ji a dai jihar Zamfara. 'Yan bindiga sun harbe ɗan majalisar dokoki na jihar Zamfara. Wasu mutane da ake zargi 'yan bindiga ne sun harbe wani ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Wasu makusantan ɗan majalisar dokokin sun shaida wa manema labarai cewa an harbe Alhaji Garba G. Ahmad. Alhaji Ahmad G. Ahmad a jihar Katsina yayin da yake kan hanyar zuwa birnin Kano. Shi ne yake wakiltar ƙaramar hukumar Shinkafi a majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta shaida wata kafar yada labarai cewa bayan faruwan abin an tuntuɓe su amma ba ta da labarin kisan ɗan majalisar. Wani makusancin Alhaji Ahmad G. Ahmad da baya so ambaci sunansa ya shaida wa manema labarai cewa lamarin ya faru ne ranar Talata, wato jiya, a jihar Katsina yayin da ɗan majalisar da ɗansa da kuma wani amininsa suke kan hanyarsu ta zuwa birnin Kano. Suna kan hanyar zuwa Kano domin kai ɗansa filin jirgi inda zai tafi makaranta a Sudan. Sai 'yan bindiga suka yi musu kwanton ɓauna a kusa da ƙauyen 'Yan Kara da ke hanyar Funtuwa. Sun kashe ɗan majalisar shi kaɗai, amma sauran mutanen sun tsira. Hasali ma Ɗan marigayi ne ya riƙe sitiyarin motar, shi ya sa ba ta hantsila ba. To daga jihar Zamfara za mu koma dai cikin Najeriya don ƙara jin cewar a gafarce ni. Daga jihar Zamfara Najeriya za mu koma ƙasashen ƙetare. Jacob Zuma, tsohon shugaban Afirka ta Kudu, zai sha ɗaurin wata 15. Babbar Kotun Afirka ta Kudu ta yanke hukuncin ɗaurin wata 15 kan tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma. Hakan na faruwa ne bayan kotun tsarin mulki ta kama shi da laifin raina ta bayan ya ƙi gurfana a gaban kwamitin da ke bincikensa kan cin hanci lokacin da yake shugaban ƙasa. Shugabancin Mr. Zuma, wanda ya zo ƙarshe a shekara ta 2018, ya sha fuskantar zarge-zargen cin hanci. An sha zargin 'yan kasuwa da haɗa baki da 'yan siyasa wajen juya alaƙar harkokin gwamnati. Tsohon shugaban ƙasar ya gurfana a gaban kwamitin sau ɗaya kacal, amma daga nan bai sake zuwa gaban kwamitin ba. Kwamitin binciken, wanda mai shari'a Raymond Zondo yake jagoranta, ya yi kira ga kotun tsarin mulkin ta tsoma baki. Babu cikakken bayani kan ko yanzu za a kama Mr. Zuma. A wata shari'ar daban a watan jiya, Mr. Zuma ya musanta zargin cin hanci da ya kai na dala biliyan 5 kan sayan makamai daga shekarar 1999. Daga shekara ta 1990. Daga ƙasar Afirka ta Kudu za mu shiga ƙasar Amurka. An yanke wa ɗan sandan da ya kashe baƙar fata Floyd shekara 22 a gidan yari. Tsohon ɗan sanda Chauvin ya samu hukuncin shekara 22 da wata 6 a gidan yari. An yanke wannan hukuncin ne a ranar Juma'a da ta gabata bayan samun shi da laifin kisan George Floyd da aka yi. Chauvin ya kashe Floyd a ranar 25 ga watan Mayun 2020 bayan ya danne masa kai da gwiwa kuma ya kai shi ƙasa. Derek Chauvin, tsohon ɗan sandan Amurka, ya samu hukuncin shekara 22 da watanni 6 a gidan yari sakamakon kashe baƙar fata Floyd da ya yi. A yayin yanke hukuncin a ranar Juma'a da ta gabata, Alƙali Peter Cahill ya ce an yanke wannan hukuncin ne ba don jin bakin jama'a ba. Sai dai alkalin kotun Minnesota ya kama Chauvin da laifuka uku na kisa da ake zarginsa da su. To daga garin Minnesota na Amurka sai mu dawo gida Najeriya. A jihar Kano ana ta fama da hauhawan farashi, ko kuma in ce al'umman jihar Kano na ta korafi akan hauhawan kayan masarufi, inda wannan shiri namu ya tattaki zuwa kasuwar Singa wacce take a jihar Kano a tarayyar Najeriya don jin ta bakin manyan 'yan kasuwa ko wannan zargi da ake musu gaskiya ne.
To alhamdulillah,
To da farko za ku fara jin bayani daga shugaban dattijai na wannan kasuwa ta Singa, wato Alhaji Ibrahim Ɗanyaro, ga abubuwan da yake faɗa.
To alhamdulillah, wannan damuwar mu ma kanmu muna cikin ta tsakani da Allah. Yadda aka gani, alhamdulillah, muna iya cewa an yi a lokaci na ibada na watan azumin Ramadan, kuma alhamdulillah an ga ƙara komai kace lafiya, saboda ba a samu tashin hauhawar farashin kayayyaki ba. To amma cikin hukuncin Allah ana gama azumi, wato sai kaya suka fara kuma tashi. A lokacin nan gaskiya an yi kiraye-kiraye kuma an yi ƙoƙari, musamman kamfanukan da suke sarrafa kayayyaki, musamman na 'yan uwan musulmai, sun yi iya ƙoƙarinsu sun riƙe farashi. Suna lokacin sun ta damuwa cewa suna jin ji a jikinsu cewar farashin nan ba zai iya tsayawa a yadda aka shiga Ramadan har aka fita ba, amma suka yi ƙoƙari suka tsare wannan Musamman abubuwan da aka sun fi yin tsada, an fi son su, ai ƙoƙari aka cika su a kasuwa kuma suka samu. To wannan gaskiya alhamdulillah za muna iya cewa kamar gudunmuwa ce da manya-manyan kamfanukan suke sarrafa kaya a ƙasar suka bayar har aka fitar ga wannan kuncin. To yanzu kuma kowa ya sani cewar abin da ake ciki shine a har yanzu abin da ke taɓa Najeriya nan tamu shine tattalin arziki. Akwai matsalar karayar tattalin arziki wanda shine yake jawo wa'annan a halin da ake samu na tashin hauhawar farashin kaya. Kullum dala da ake amfani ta wajen sarrafa kayayyakin sayan kayayyakin sarrafawa a yi abubuwan suka samu na masarufi a kullum a sama take. Kuma kamfanin nan koke-koken da suke taimaka kenan, in mun yi kuka a wurinsu, su kuma suna kuka da cewar halin da ake ciki na rashin kuɗin musaya shine tashi, shine yasa dole su yi ƙari. Amma alal haƙiƙa a yanzu da muke ciki yanzu, mu ɗauka abin da muka fafa a muhimmanci a kasuwar mu ta nan ta kayan masarufi shine kayan abinci, shine abin da ya fi komai sauƙi, ya fi komai kusa da talaka shine taliya. Taliyan nan kuma daga bara, azumin bara zuwa bana, an ƙara kuɗi a kanta ya kai naira dubu da kusan 100 ko da 200. Domin bara mun sai da taliya 3,100 zuwa 200, yanzu an sai da ta 4,200 zuwa 300, yanzu ana magana da 400 ma bayan wannan azumi ya wuce. To alal haƙiƙa yanzu da muke ciki, yawancin mu 'yan kasuwa, kayayyakin da muke sayowa ma kusan haka muke so su a kamfanuka. Sau babu yadda za ka yi kasuwan ma a gurin kan diyar ta kai da haka, to amma farashi a kamfani sai ka ji ya fi tsada ma. Yanzu kusan ana gama azumin nan mun sai da taliya 4,000, yanzu taliya tana tafiya 4,200 da 300 ma. Wasu daga cikin kamfanukan nan akwai wanda suke da taliya su ta kai 4,700, wasu da 300, wasu da 250, wasu 4,000 wanda suke kusan na ƙasa. Saboda haka wannan abubuwan kar a zargi 'yan kasuwa. Abin da ya faru shine tsada ta to daga sama ne, amma ba daga ƙasa take ba. Abin da za a zargi ɗan kasuwa shine ya siyo kaya ya ɓoye don ya ci riba, ko ana sai da kaya kaza ya ƙi sayarwa, ya riƙe ya ɓoye ya ƙi sayarwa don ya tsawwala. Amma al'amarin ba haka yake ba. Ya kamata al'umma su fahimta kuma su ba da uzuri. Amma yanayin nan ba in aka muka koma sama gaba ɗaya ma sai kullum abin da ake kuka shine yanayin na halin da ƙasa take ciki ne. Karayar tattalin arziki ne ya samu ta fannin da kowa zai iya gani shine a ga hauhawar farashi na faruwa. Kuma wannan abubuwan ba daga 'yan kasuwa ba ne. Duk wanda suke tunanin 'yan kasuwa suke tsawwalawa, wato ɗan kasuwa ya tsawwala shine ya siyo kaya da arha ya je ya sa a sto ya ɓoye don ya tsada. Wannan al'amarin ba haka yake yanzu ba. Duk wanda ke wannan tunanin ma ya daina, ya cire, ya sani cewa ba haka al'amarin yake ba tsakani da Allah kenan. A wannan tsada ta zo daga ƙasa ne, daga kamfanukan da suke aiki, daga karayar tattalin arziki, daga halin da ake ciki. Saboda komai gwargwado abin da ya kamata da mu da hukuma da kamfanuka da talakawa dukkan mu kuma ga Allah mu nemi sauƙi a gurinsa. Muna neman kuma Allah ya sauƙaƙa mana masifa da halin da ake ciki da tattalin arzikin ƙasar mu, Allah ya haɓaka shi, Allah ya inganta shi, Allah ya ba mu damuna mai albarka, a samu zarafi na ai noma, abinci ya samu, kayayyaki su karye, a samu rahama. Wannan shine babban abu. To alhamdulillah, wannan damuwar mu ma kanmu muna cikin ta tsakani da Allah.
To daga bayanin shugaban dattawan kasuwar Singa sai kuma bayanin shugaban ita kanta kasuwar, wato
Yadda aka gani alhamdulillah muna iya cewa an yi.
Bayani da ake
Alhaji, to a gafarce ni, za dai ku ji daga bakin shugaban kasuwar Singa, wato ciyaman gaba ɗaya kenan na kasuwar, domin shi ma ya yi mana ƙarin haske akan wannan matsalar.
Bayani da ake al'umma akan tsadar kaya da farashin kaya harhawa. To Allah ya taimake ni a wannan na yi hira a gidan rediyon Rahama Rediyo, to sai Allah ya wanke ni. Me Allah ya wanke ni? Akwai diloli wanda su ne manya, su suke ta'ammali da wannan kamfaninnika, suka fito da bakinsu a duniya suka ji, wanda aka yi hannu da yawa ne a BBC.
Kowa ya ji shugabannin da suna faɗa, ba 'yan kasuwa suke ƙari ba, kamfani ne suke ƙari. Sai mu dawo kamfani kuma na gida na shinkafa, wanda masu kamfanin shinkafan nan akwai wanda ya ce 'yan kasuwa ba su yi masa adalci ba. Ni a gani na kamata ya kamar inda abokin wanda aka haɗa su masu kamfanin biyu suka yi interview, kamata ya shi ma ya koyi da abin da ya faɗa, kalmar cewa duk gaba ɗaya sai an tsaya an duba Allah. To wannan kaga shine na tabbatar za a yi adalci a ciki. Kuma mu shugabanni abin da muke iyakaci ƙoƙari in an kawo kuka mu ma mu faɗa, tunda mu ba mu shugabanni ne, ba hukunci muke yi ba. To Allah cikin ikonsa na yi magana da chairman anti-corruption Muhuyi Magaji Rimin Gado, wanda a yanzu ya ɗau matakin da duk kamfanin nan wanda za a kirawo su a zauna da su a ji shin ma meye ita shinkafan nan ta gida da dala ake siya ko kuma a gida ake samunta. Don duk abin da aka yi magana, 'yan kasuwa da yawa suna kukan cewa idan sun ba da kuɗin kayansu ma sai a wata ɗaya wata biyu ba a ba su ba. Akwai kuma wanda suke cewa yanzu shinkafar ma sai an ga dama ake saida musu, kuma kamfanin shinkafar nan fa a gida ake saida shinkafar nan. Ni abin da nake so mutane su duba, ɗan kasuwa ina da laifi tabbas, ba zan goyi da bayan ɗan kasuwa ba da laifi ba, amma dai a wannan ƙarnin Allah ya wanke 'yan kasuwa. Dalili tun da gashi masu kamfanin nan diloli wanda su ne manyan diloli sun ambata kamfani ta nemi su ƙari, duk ran da suka siya za su ce kafin ku koma za mu yi muku ƙarin kaza. To kaga wanda yake da kaya a ƙasa me zai yi in dai bai ji tsoron Allah ba? Kaga shi ma cewa zai ƙari. To wannan kamfanin sun daɗa ba da gudunmawar al'umma su ƙari. Kuma idan ba kiyaya Allah muka yi gaba ɗaya ba da dukiyar nan fa da kaga ina so ma in faɗa mana ma gaskiya mu kanmu. Idan arziki Allah ya baka, jarraba ya baka. In talauci Allah ya baka, jarraba ya baka. Idan ya azurta ka a gidanku kai kaɗai, ba ya yi ba ne idan kai kaɗai, idan ka taimaka 'yan uwanka da al'umma ne. To kamata mai amfani da wannan hadisin na manzon Allah da aka ce in an ma ana so a gwada imaninka ne a ga za ka taimaka al'umma. Masu kamfanin nan gaskiya, especially masu kamfanin shinkafa, su ji tsoron Allah, saboda su wanda gwamnati ta ɗebi dukiya ta basu, kuma mai girma shugaban ƙasa ya iyayensa da taimaki 'yan arewa akan wannan harkar noma, kuma duniya ta gani, sai dai makiya su ce ba a yi ba. Amma ko toshe bodojin nan da aka yi akan kar a shigo da shinkafan nan, su kuma ya kamata kar su yi amfani da wannan damar su ce su kuma bari su gasa a al'umma aya a hannu. Kar su manta akwai ranar, akwai Allah, akwai ranar da za a ce yau an ce a buɗe boda ta shigo, ba wanda zai sai kayan nan nasu. To ya kamata su kyautata, inda akwai yawancin kamfaninnika a cikin kamfaninnikan da suke arewan nan kashi 80 gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugaban ƙasa su suka ba su kuɗi masu yawa don su taimaka wa al'umma. To yawancin ba kuma sa yi gaskiya, ba zan ce duk ba sa yi ba, amma dai akwai matsala a tsakanin kamfaninnika da al'umma, da kuma mai siyan ɗaya biyu ba zai san da matsala ba. Shi ina da gaskiya, shi mai siya a kasuwa, ai wajen ɗan kasuwa je siya, ba kamfani ta ba. Inda kamfani yake tafiya je a za a ce kai ba ma sai da buhu ɗaya ko ba za a sayar ma a nan ba, kaga a nan zai gane yaya ake waye mai cutar da shi. To inda ne wa Allah godiya, magana da na faɗa, kamfaninnika suna ƙarin kuɗi. Akwai babban dila wanda ya fito a duniya a BBC, mun yi magana, kowa ya ji kalamin kowa. To kaga wannan al'umma mu iyakacin mu shugabanni ne, ba ma hukunci. Kuma da hukunci an yi price control kamar inda shugaban ƙasa ya ɗebi dukiyar ƙasa ya ba wa waɗannan mutane a kamfani, kamata ya yi price control na kayan nan, to al'umma zan za su san an taimake su. Kiran da muke ga shugaban ƙasa, muna kira da mai girma gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin hukumar nan ta anti-corruption su yi wani hoɓɓasa su daɗa ceton al'umma inda ake cikin matsatsi da talauci. A yanzu maganar da muke, al'umma na shan wahala, Allah shine shaida, kowa na shan wahala. To idan aka samu matsaya na price control, to kowa zai ji daɗin abin. Amma wannan ce kaza, wannan sai abin da ya ga dama, to kaga akwai matsala. Kuma da kamfanin nan da suka yi wa da ana competition, wani mai kyau ya rage, wani dole shi ma ya saukar da tasa. To abin ne kamar haɗin baki, su masu faɗi su yi masu tsada a faɗarsu, Su ma su zo su yi ƙari a faɗarsu. Kaga ba za mu tantance ba, tunda ni ba harka nake da ɗan faɗi ba, harka muke da 'yan uwanmu, iyayen gidanmu, manyanmu wanda suke da jari a hannunsu, diloli, su muke ganin abin da suke ciki a cikin wayannan kamfaninnika. Wannan tabbas mutane fa sai an tsaya an koma an duba Allah. Arewa an bar mu a baya, kuma ba wanda ya bar mu a baya, mu muka bar kanmu da kanmu a baya, ba wanda ya bar mu a baya. Saboda duk abin da shugaban kasa zai da mai girma gwamnan jihar Kano za su yi a jihar Kano dan a ci gaba, to in Allah ya da in dai ba ra'ayinsa kake ba, to kai za ka sa ɗan bar rigima da su. Bayani da ake al'umma akan tsadar kaya da farashin kaya har hawa.
To, duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan mako. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3, sai dai wani makon daidai wannan lokaci domin ganin sabon shirin labaran mako. A madadin dukkanin wanda suka taimaka wannan aikin ya zo gare ku, masu kallo, ku kasance lafiya.